Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Lamiraj wallafar Sadiya Muhammad Lima. An gama shagalin bikin Mahnur lafiya, duk mun watse, sai fatan Allah ya ba su zuri'a masu albarka. Ba zan manta ba, wata rana muna zaune a shago da Fatima ta kawo min abincin rana, ina ci muna hira, sai wata mota ta faka a gaban shagon, aka sauke glass ana son kati. Wanke hannu na yi in tambayi na nawa, sai muka yi kicibis da baban Suhail. Kallon mamaki ya biyo ni da shi, ya ce, "Lamir, me kake yi a nan?" Ban kawo komai a zuciyata ba, na bashi amsa da shago na kenan. Ina kallon sa nace, "Fatima, fito ku gaisa da baban Suhail." Mamakin sa ne ya sake bayyana, ya ce, "Dama gidanku nake nema, ko na duba wayata katin ya kare, gashi ban san wuri ba." Nace da shi ya bari in rufe shagon mu tafi. Haka nan na rufe ƙofa muka shiga motar zuwa gidanmu. Gate na buɗe masa ya shige da motarsa. Fatima ta buɗe falon muka shiga, ya furta, "Masha Allah." Zama muka yi, Fatima ta kawo masa ruwa da lemo. Tana ƙoƙarin komawa ɗaki ta ba mu wuri, ya ce ta dawo. Wurin ya ɗauki shiru, ya ce, "Yanzu saboda Allah Lamir, ka kyauta wa kanka kenan, ka saya wa gidanku mutunci ne ko kuwa zubar mana kai?" Da mamaki nake kallon sa nace, "Uncle, me kuma na yi?" Ya ce, "Komai ma kayi Lamir, saboda Allah akwai wanda bai san daga gidan da ka fito ba a garin nan? Kai kanka baka san adadin gidajen da mahaifinka ya mallaka ba, haka tarin kamfanoni da kasuwanci baka san iyakaci ba, amma ka ɓoye son zuciya da soyayyar mace, ka guji mahaifinka da abin da ya mallaka maka wanda saboda kai yake nema ya kuma tara." Hawaye Fatima ta fara yi domin ta gano kwanan zancen. Ya ce, "Uncle, ban gane inda maganar ka ta dosa ba." Ya ce, "Kar ka maida ni shashasha mana Lamir. Ga ta nan a gaban ka ai, ka san inda ka auro ta duk matsafa ne, an riga da an aika sunanka sai yadda ta yi da kai. Saboda Allah tunda ka auri yarinyar nan mahaifinka ke kuka da kai, bai ishe ka darasi a rayuwa ba? Saboda mace ka saka ubanka kuka har ya kai ya kawo, ka tattara ka bar gidan da ya baka, ka cire hannunka a harkar kamfaninsa da komai naka. Ka dawo nan dajin ka kama hayar gida da shago. Just imagine, wai jinin mai martaba Ciroma ke zaune a gidan haya yana sayar da katin waya. Allah idan baka shiga hankalinka ba, ba za ka taba ganin daidai ba a duniya." A guje Fatima ta bar falon tana kuka. Na ce, "Uncle, yanzu shi daɗin ne ya faɗa maka waɗannan maganganun a kaina?" Ya ce, "Babu ruwanka da wanda ya faɗa min, amma na san gaskiya aka faɗa min, kuma ga zahiri nan na gani." Na ce, "Uncle, ba gaskiya ba ne wallahi, tunda na fara maganar auren nan daɗi ya nuna baya so, ya cire hannunsa. Hasali ma mum ce ta yi komai, a dalilin haka ya sake ta. Gidan da yake ikirarin na bari na dawo ina haya, wallahi shine ya bamu notice saboda ya sayar da gidansa. Maganar aiki kuwa, dama can tunda na kammala karatu ban fara aiki ba, ina dai fita tare da shi ne ina duba yadda abubuwan ke tafiya. Saboda Allah ya guje ni, so yake yi in shiga sata ko fashi da makami? Menene abin sana'a ta, uncle?" Jikinsa ne yayi matuƙar sanyi da jin kalamai na. Ya ce, "Tsakaninka da Allah Lamir, gaskiya kake faɗa min?" Na ce, "Haba uncle, me zai saka na yi maka ƙarya? Ribar me zan samu?" Ajiyar zuciya ya sauke yana tunanin mugun hali irin na Alhaji Muhammad. Ya ce, "Anyway, dama zuwa gida ya yi ya same ni, yana so in maka magana akan wai kana fushi da shi tunda bai aminta da aurenka ba, kuma saboda ya auro aminiyar matarka shikenan ka yanke hulɗa da shi. Ko gidan baka zuwa, kuma ka tashi ka bar masa gidansa. Amma yanzu tunda na gane gaskiya, zan so ka biyo ni mu tafi can gidanmu mu zauna a warware wannan matsala." Na ce, "Uncle, ba wai na ki taka ba ne, kawai ba na son jayayya ne da daɗi, ba na son ya ga kamar na karyata shawaranka, kuma na yi alkawarin ba zan sake dogara da kowa ba." Ya ce, "Haka ne Lamir, amma don Allah ka daina zama a shagon nan, ka nemi yaron da zai dinga kulawa da wurin, saboda ba na son labarin ka ya kai wa mai martaba, zuciyarsa ba zai yi daɗi ba. Yanzu ka haɗo min credentials ɗinka, zan tafi da su a duba a gani ko Allah zai sa a dace. Kai ma ka ci gaba da applying, ka zama mai biyayya ga mahaifinka. Don Allah ka rinka ziyartarsa, ko me yayi maka ba ka da kamar sa, saboda ba a canja wa tuwo suna." Godiya na yi masa sosai, ya ce a kira Fatima ya bata haƙuri. Ko na shiga ɗakin ta sha kuka ta gaji, na bata haƙuri ta fito. Haƙuri ya bata, sannan ya aje mata 10,000 wai ta yi ce fa ne. Ɗaki na shiga na haɗo takarduna na bashi, muka fito. Har waje na rako shi ya fita da motarsa ya wuce yana ɗaga mana hannu. Yana tafiya Fatima ta sake fashewa da kuka, ta ce, "Yanzu dama kallon da 'yan uwanka suke min kenan."
Rungume ta na yi muka koma cikin falo, na zaunar da ita a saman kafafuna, na ce, "Haba Fatima, misunderstanding ne aka samu kuma na fahimtar da shi. Baki ga har haƙuri ya baki ba? Yanzu dai ya karɓi takarduna, idan Allah ya sa na samu aiki sai a samo yaro ya ci gaba da tsare mana shago." Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Allah ya sa mu dace." Ya ce, "Ina so ki shirya, bayan magariba za mu je can gida mu gaishe da Daddy." Ta ce babu inda za ta je sai na dawo. Na ce, "Haba Fatima, ban san ki da irin wannan halin ba. Duk abin da ya faru da mu jarrabawa ce daga Ubangijinmu. Ina so ki yi supporting ɗina in zamo mai biyayya ga mahaifina. Yadda na rabu da Mommy lafiya, shi ma mu rabu lafiya." Jikinta ne yayi sanyi, ta ce, "To shikenan, babu damuwa." Baban Suhail na barin gidanmu sai ya nufi gidan gonar Daddy, dama can yake zuwa shan iska a weekend. Bayan sun gaisa ya ce, "Daga gidan Lamir nake, na ci masa mutunci sosai akan abin da ya yi maka. Ya nuna ya yi nadama, kuma rashin aikin yi ne ya saka ya buɗe shagon, amma zai nemi yaro ya zauna saboda kayan da ke ciki ba zai yi wa a rufe ba. Yanzu maganar da nake maka na amso takardunsa. Sai a nema masa abin yi ko da a kamfani ne gudun bacin suna, domin ba shi za a zaga ba, kai mutane za su zaga. Ɗanka na gidan haya yana zaman shagon da abin da ke ciki kaf bai wuce ₦500,000 ba, kai da ka mallaki miliyoyin kuɗi." Haka dai ya ci gaba da yi masa daɗin baki saboda ya kwato min haƙƙina a wurinsa. Shiru yayi yana hura hanci ya ce, "Ai shikenan, yadda kace za a yi hakan. Idan har da gaske yana son aikin ba zai guje ni akan mace ba. Dole ya tattaro ya dawo cikin gida su zauna da matarsa, sannan zan mallaka masa ɗaya daga cikin kamfani na, ko da na Lagos ne, ka san ya fi girma sosai, sai ya yi cracking brand ɗin shi." Sosai baban Suhail ya yi farin ciki ya ce, "Madalla, abu ya yi kyau sosai, zan sanar da shi ya same ka a gida mu tattauna." Muna kicin da Fatima tana mana girkin abincin dare sai ga wayar baban Suhail. Sanar da ni yayi in tabbatar na je gida a yau na ga Daddy. Na ce masa ina da niyyar zuwa dama. Fatima dai jikinta a sanyaye har ta kammala muka ci abinci tare, muka yi wanka, muka shirya sai gida. Muna isa ƙofar gida na ajiye mota ta muka fito muka nufi ciki. Gaisawa muka yi da mai gadi muka isa ciki, na yi pressing doorbell. Can sai ga wata budurwa ta fito, da alama ita ce sabuwar mai aikin Shams tunda Mahanur ta yi aurenta. Gaishe mu ta yi, ta ba mu hanya muka shiga ciki da sallama. Shams na zaune cikin ƙananan kaya, ta sha kwalliya sosai, haka falon da aka canja wa fasali na tashin ƙamshi. Sai na ga ta janyo hijab ta saka a jikinta tana faɗin, "Oyoyo, maraba da su Tima." Dama tun da aka yi auren take ƙoƙarin shishige wa Fatima, na gargaɗe ta kada ta kuskura ta ƙulla wata alaƙa da Shams, babu ruwanta, kowa ya zauna a matsayinsa. Ta ce, "Latifa, kawo musu abin sha da abin taɓawa." Zama muka yi a two-seater, ta kalle mu ta ce, "An wuni lafiya, ya kwana biyu?" Fatima ce kawai ta amsa mata, ni kam hankalina yana kan wayar hannuna. Ta ce, "Bar na yi magana da my love, yana sama." Yarinyar da aka kira da Latifa ta shaƙo tire da drinks da cups ta dire a gabanmu. Kusan mintuna 10 sai ga sunan sun fito a jere, hannunta sakale da nasa suna dariya. Wuri ya nema ya zauna, sai muka zube a ƙasa muna gaishe shi. Cikin fara'a ya amsa ya ce Fatima ta ba su wuri za su yi magana. Shams ta ce, "Tima, mu tafi bedroom ko?" Na aka sake kwalawa Latifa kira, ta kwaso kayan ciye-ciye ta biyo mu da su har ƙayataccen bedroom ɗin wanda ya ninka na Momi kyau da tsari. Zama muka yi shiru, ta katse shirin da faɗin, "Fatima, ban san me yasa kin kasa sakin jiki da ni ba har yanzu. Wallahi bani da burin cutar da ke ko mijinki. Hasali ma ina matuƙar sha'awar zaman mu wuri ɗaya. Mu haɗa kanmu tun da mu aminai ne." Ban ba ta amsa ba, ta ci gaba da faɗin, "Kina jin labarin su Ima kuwa? Yaushe zaki kai musu ziyara? Ko zaki bari idan na dawo daga aikin umara sai mu tafi tare?" Babu wata amsa da ta samu daga gare ni. Ta ci gaba da faɗin, "Dama tare da shi za mu yi azumi a can. Shine ma dalilin da yasa ya ce ku dawo nan gidan ku zauna mana har mu dawo. Kin ga ko ba komai akwai mutum a wurin, tunda my love ba zama yake yi ba, zan samu abokiyar hira." Gaban Fatima ne yanke ya faɗi jin gidan za su dawo da zama. Apollo kuwa Daddy ne ya ce, "Ina sane da abubuwan rashin kirki da bacin suna da kake aikatawa a matsayin ka na ɗan ciki na. Ya ishe ka haka, domin na ga alama so kake ka janyo mana zagi da cin mutunci a garin nan. Daga yau na yanke shawara za ka dawo cikin gidan nan da zama. Kamfani na da ke Lagos kuma kai za ka ci gaba da kulawa da shi. Idan kuma ka ƙin yadda nake so, wallahi zan tsine maka, sannan na sanar da mai martaba rashin mutuncin da kake aikata min akan mace." Dama na riga da na yanke wa zuciyata zan masa biyayya komai rantsi daga yanzu. Na ce, "Shikenan Daddy, na gode, zan yi yadda kake so." Ya ce, "Good, gobe zan tura motar kwasar kaya sai a tattaro, duk da ba ma buƙatar sa a gidan nan, ko ina a gyare yake, sai dai ku san yadda za ku yi da su." Na ce, "Shikenan, Allah ya ƙara girma, mu za mu koma." Kiran Fatima na yi a waya ta fito mu tafi.
Shams da iya makirci ta fara yi wa Daddy ƙorafi, wai har za mu tafi? Ina ji yake sanar da ita abin da daga gobe shikenan za mu dawo gidan, ta samu abokan hira. Muna hanya Fatima ta dube ta ce, "Lamir, wani labari ne haka nake ji wai za mu dawo cikin gidanku da zama?" Na ce, "Fatima, ba labari ba ne, gaskiya ne. Daddy ya bani umarni, ina son na zama mai biyayya a gare shi. Don Allah ki taimaka wa rayuwata mu dawo nan ɗin da zama." Zuciyarta ya kasa aminta da zuciya ɗaya aka tsara wannan zaman nasu. Maganan kaya kuma ya ce inda za mu zauna akwai komai, ya za a yi da kayanki? Ta ce ka bar su a nan gidan kawai tunda kuɗinmu na haya ba su ƙare ba. In ya so zan ɗauki dukkan abin da nake buƙata. Zuwa gaba idan na ga ina son wasu abubuwan, ina ga hakan zai fi mana sauƙi. Shago kuma sai ka nema amintaccen yaro cikin matasan da ke zuwar maka hira su dinga kulawa da shi, idan wata ya ƙare sai a dinga biyan su ko. Haka kuwa aka yi. Muna isa na sami Ibrahim, yaro mai mutunci, na yi masa bayani ya aminta, yana ta godiya. Already ya san yadda abubuwan suke, na damƙa masa amana. A gida kuwa kayan sawar mu da wasu ƙananan kayan aikin gida Fatima ta haɗa da su za mu koma. Ina lura da ita kwata-kwata ta kasa sakin zuciyarta. Washe gari da wuri Daddy ya turo mota, muka yi sallama da makwabta muka tafi. Apartment ɗina na samartaka Daddy zai ba mu, sai gashi cikin gida apartment ɗin da ke sama kusa da nasu. Ko da muka isa babu kowa a falon, alamar ba su tashi daga bacci ba. Da yake na san inda muka nufa, na buɗe da makullin da ya bani jiya. Bedroom ne da falo, sai ban ɗaki da kicin. Su ma duka an sauya komai, ba irin lokacin baya ba. Fatima ta duba ko ina har kicin ɗin, babu komai a ciki sai cabinet. Ta ce da ni ya kamata ka yi magana da masu motar nan, idan sun gama sauke kayan su koma su ɗebo kayan kicin ɗin nan gaba ɗaya, har kayan abinci da kuma kayan kallo. Kaga furniture ne kawai za su rage a can ko? Na ce amma kina ganin Daddy zai aminta mai girkin mu namu na daban? Na ce ya za a yi ya sani tunda ba zama yake yi a gidan ba. Tafiya na yi bayan an gama shigo da kayan, na barta tana shirya kayan sawa a cikin wardrobe. Misalin ƙarfe 12 mun kammala dukkan abubuwan da ya kamata. Lokacin su Daddy sun fito, muka zauna muka ƙara gaisawa. Wurin ya ɗauki shiru, ya dube mu da kyau ya ce, "Alhamdulillah, Allah ya nufa yau zuri'ata ta dawo yadda ya kamata. Ina horon ku da ku zauna lafiya da kowa a cikin gidan nan, musamman ma matata, ku bata girmanta da Allah ya bata a matsayinta na uwa. Ba na son na ji ko ganin rashin girmamawa tsakaninku da ita. Matarka a matsayinta na sarkar gida ita za ta rinka girkin abincin da za mu ci. Wannan yarinya Latifa iyakacin ta shara da wanke-wanke. Saboda haka idan kuna so mu zauna lafiya da ku, ku yi mata biyayya kamar yadda za ku yi min." Mamaki ne ya cika Fatima, kenan a matsayin yar aiki aka aje ta a gidan? Shamsiya ta saka baki tana faɗin, "Kada ka damu my love, za mu rinka yin girkin a tare. Dama na gaji da zama haka babu aikin komai. Insha Allah lafiya kalau za mu zauna, ba za a samu wata matsala ba." Ta dubi Fatima ta ce, "Tima, mu je daga kicin zan nuna miki yadda tsarin yake, saboda timetable ne da mu na abincin." To kawai ta ce da ita suka nufi kicin ɗin. "Wannan shine timetable ɗinmu. Kin ga breakfast ƙarfe 10 muke haɗawa, lunch kuma ƙarfe 2, dinner kuma ƙarfe 7, idan an yi latti ƙarfe 8. Dukkan abin da ake buƙata na girki yana fridge. Idan baki gane wani abin ba ki yi min magana." To kawai take binta da shi, ta ce mu haura falo na sama mu yi hira kafin lokacin girki yayi ko? Fatima ta ce zan dan kwanta ne zuwa lokacin. Tana gama faɗin haka ta yi gaba abinta, nan ta wuce ma a falo. Daddy ya ɗauko wasu takardu da laptop ɗinsa. Yana nuna min yanayin kasuwancinsa na Lagos. Fatima bacci mai nauyi ta yi har azahar yayi, muka tafi masallaci da Daddy muka dawo. Shamsiya da Latifa ne a kicin. Ko da Daddy ya tambayi dalilinta na shigowa kicin, sai ta ce Fatima bata fito bane, gashi rana ta yi, shine ta fara girkin kafin Fatiman ta fito. Kallo na yi ya ce kana dai ji ko, tun ba kai ko ina ba matarka ta fara bijirewa umarni na, idan na yi magana ka ce ba na son ta ko? Na ce ka yi haƙuri Dad, bar na dubo ta. Ko da na hauro bacci mai nauyi take yi a takure. Gyara mata kwanciya na yi, ina shafa fuskarta a hankali tare da hura mata iska. Buɗe idanu ta yi, hannunta dafa da mararta. Na ce Fatina, kin yi sallah kuwa? Kai ta girgiza ta ce mara ta ke ciwo sosai, ba zan iya tashi ba. Ya ce Allah sarki, tun yaushe? Ta ce da na hauro ne na fara jin sa, kuma ya riƙe min gefe ɗaya na cikin. Na ce ko dai period ne, amma kuma na ga ba kya ciwon mara ko? Na ce yanzu ki lallaba ki yi sallah ki sako kicin, Shamsiya na can tana jiran ki. Da mamaki ta kallo ni ta ce Lamir, yanzu fa na gama gaya maka cewa ba zan iya tashi ba. Baka ma yi maganar mu je asibiti ba, sai maganar in sako a dafa wa babanka da matarka abinci?
Ina ce sai da lafiya ake yin komai, to ba zan iya sakowa ba. Idan ta ga dama idan an girka kada a ba mu, ba shi kenan ba. Gyara kwanciyar ta yi, hawaye na bin kumatunta. Na ce, haba Fatina, ba abin da nake nufi ba kenan, sai mun lallaba mun rabu da su lafiya fa. Cike da bacin rai ta ce, ka rabu da shi lafiya dai, ba ubana ba ne. Ko baki ya yi min ba kama ni zai yi ba, kuma mutumin da ya tsane ni baya son ya buɗe ido a duniya ya gani ina numfashi, burinsa kawai ya ga bayana, menene amfanin yi masa biyayyar da ban yi niyya ba? Bude baki na yi ina mata kallon mamaki na ce, shi daɗin ne ya faɗa miki haka? Ta ce, Lamir kenan, ko bai faɗa ba, har ga Allah na san abin da ke cikin zuciyarsa kenan a kaina. Ganin da gaske take ba za ta fito ba. Na zauna ina ta sake-sake iri-iri ina neman mafita. Falon na dawo, Shamsiya tana kicin suna haɗa abinci, na ce, matar daɗi, Fatima ba ta jin daɗin jikinta. Ko da daɗi zai ƙara tambaya ni zan fita ne. Alamar tausayawa fuskar ta ya nuna, ta ce, Allah sarki, shine kuma zaka fito? Asibiti ya kamata ka nufa da ita gaskiya. Haka kawai na ji shawarar da ta yi ta yi min, ko babu komai idan daɗi ya ji mun tafi asibiti ba zai yi faɗa ba. Sama na koma na taimaka mata ta sauya kaya, muka fito, bata iya tafiya ba sai a dudduke, tana hawaye da ƙyar na taimaka mata ta sako, Shamsiya na mata sannu. Haka muka nufi mota, muka nufi asibitin da muke zuwa lokacin momi tana raye. Fayil aka buɗe mata muka samu ganin likita, ya yi mata tambayoyin yadda take ji, ba da dama ya yi a ɗebi jini da fitsarinta a kai ɗakin gwaji, ita ma kuma a saman gadon da ke ɗakinsa ya ce ta kwanta. Mintuna 10 aka dawo da result, akwai ciki ɗan sati 2. Abin da likitan ya farta min kenan, ban san lokacin da na kai ƙasa na yi sujadar godiya ga Allah ba. Hannuna na sama ina miƙa godiya ta ga mahaliccina. Fatima daga saman gado hawaye ne ke zubo mata na farin ciki tana murmushi. Daga ƙarshe dai za ta huta da gori, hantara da baƙaƙen maganganun da dangin miji ke cusa mata akan rashin samun cikinta. Auren ma dududu watanni nawa idan ban da rashin tsoron Allah irin nasu. Kwanan nan da aka yi auren Mahanur, ƙarfin hali kawai take yi. An tasa ta gaba ganin matar Uncle Idris da ta shigo daga bayanta har ta fara laulayi. Likitan ne ya katse mu da faɗin, amma ina son na yi mata hoton cikin magani saboda ciwon marin da take complain da shi. Ko akwai wata matsala, ta yiwu saboda ƙaramin ciki ne ya zo da hakan, domin kowace mace da yanayin halittar jikinta da kuma yanayin yadda ciki ke zuwar mata, musamman ma na farko. Ba mu yi musu ba kuwa, aka baiwa Fatima ruwa ta shanye saboda ta samu fitsari sosai. Muka jira har ta ce tana jin fitsari, sannan ya ce mu shigo daga cikin wani ofis da ke cikin nashi inda kayan suke. Saman gadon ta hau ya fara yin aikinsa, bayani ya fara yi mana da cewa duk da ba lallai ba ne ku gane, amma wannan shine inda baby ke zaune, kasancewar cikin ƙarami ne sosai ba za ku ga komai ba. Haka dai ya ci gaba da yi mana bayanai sosai tare da ba mu shawarwari, tare da faɗa mana irin abincin da ya kamata a ci da yanayin yadda mu'amalar aure zai kasance. Godiya na yi wa likita, ya rubuta magunguna ya bani na karɓa. Muka tsaya a pharmacy muka karɓi magunguna. Muna hanyar dawowa gida Fatima ta roƙe ni alfarma wai kada in faɗa wa kowa ta samu ciki. Na ce abin da ba zan taɓa iya ɓoyewa ba kenan. Fadar mai martaba na wuce da ita. Ko da muka isa, Mahanur tana gidan da Salim sun zo sallama saboda za ta bi mijinta Kano, a can za su yi azumi. Tana ganin mu ta washe baki ta ce, bibi, daga nan fa gida za mu, sai gashi kun zo. Kaka Hajiya ta bani labari mai daɗi wai ka dawo gurin su daɗi da zama. Na ce, Mahanur iyayen son jin gulma, duk da an yi aure amma ba a canja hali ba. Mai martaba ya saka dariya. Zubewa muka yi muka kwashi gaisuwa yana ta sanya mana albarka. Gaisawa muka yi da Salim, sai na dube su na ce, ranka ya daɗe, albishir mai daɗi na zo muku da shi. Allah ya azarta Fatima da juna biyu. Da sauri Mahanur ta rungume Fatima tana faɗin madalla. Mai martaba kuwa kabbara yayi. Salim ya miƙo min hannu ya ce, congratulations yayanmu. Dariya muka yi gaba ɗayanmu. Mai martaba ya ce, sannu kin ji ‘yar nan, Allah ya inganta ya sanya albarka. Dama jiya nake magana da Idrisu akan alkawarin da na yi miki na zuwa aikin hajji, ya ce mu fara zuwa umara kafin lokacin hajji ya yi. Ashe ba rabanki tafi ba saboda sabon ciki, sai wani lokacin. Amma babanki ya ce za su tafi da mai ɗakinsa. Dalilin da ya sa na ce ku dawo cikin gida kenan. Na gode magaji da kai wa mahaifinka biyayya. Allah ya sa ku gama da duniya lafiya. Godiya muka yi masa sai muka wuce cikin gida ɓangaren kaka Hajiya Babba. Muka gaishe ta, na sanar da ita, ta yi mana fatan alkhairi. Muka nufi gurin kaka Hajiya Karama, ita ma na faɗa mata. Kamar za ta goya Fatima saboda tsabar farin ciki, ta ce, "Allahu akbar, ashe rabo yana nan tafe. Yanzu me kike son ki ci ne?" Fatima ta ce babu komai. Waya ta ɗaga ana ta buga wa 'yan uwa, matar Magaji tana ɗauke da juna biyu. Har ima kaka Hajja sai ta faɗa mata. Muna gidan sai ga kiran Shams, saboda cikin mutane ne sai na ɗauka. Take tambayar jikin Fatima. Ta je mu shiru, ya ake ciki? Sanar da ita na yi labari mai daɗi. Farin ciki ta nuna sosai, ta ce ga su nan zuwa. In taƙaice maka labari barista, a nan gidan muka yi ni har da Shamsiyya, wanda dole muka sake da ita saboda na fahimci tsakani da Allah take son mu. Daɗi dai da ya zo ban gane yanayin da yake ciki ba, kawai cewa yayi Allah ya inganta. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade